Or herself, and then show the necessary respect to His Excellency the President. As he come in, we give him a very warm welcome. And then also, as you know, as soon as the president is here, there's going to be a lot of restrictions on movement, especially these barricades that we have. As you can see, the security have already taken their position, and if they give some instructions, I believe we have to try as much as possible to do exactly as they direct us. Muna samun cikakken bayani cewa nan ba da jimawa ba, mai martaba shugaban kasa John Dramani Mahama za ya shigo. Shigowar shi ke da wuya za a bude farfajiyar da addu'a, ko da yake an riga an yi nisa cikin wasu barnamejuka da suka wuce, amma idan ya shigo za mu shiga fage na biyu, wanda an shirya program ɗaya bayan ɗaya har lokacin da shugaban kasa zai roki. Akan haka, mata ana roka a yi kokari, abin da aka saba shine guda a tarbe shugaban kasa yadda ya kamata. Akan haka, sanarwar da ke akwai kenan. Bayan haka, wannan wuri da aka ajiye, an hana kowa kada ya kusa da inda kujeran shugaban kasa yake da na limamai da sauran limaman mu duka da suke nan da shehunanmu. Da Allah a yi hakuri, an yafe da kowa, batun gaisuwa a dakata. Kowa an amshi gaisuwan shi, ba lallai sai ka kawo jiki ba. Duka wanda ya samu kanshi a wannan farfajiya ya tabbata yana cikin masu daɗin kai. Allah na son shi, kuma Annabi na son shi, shehunanmu na son shi. Hakika bukatar mu ya biya kenan tunda mun samu haka. Akan haka, kada mu yi wani abin da zai saba da ladabi. Babban abin da shehunanmu ke nuna mana shine ladabi. Akan haka, sun ba da umarni, ana bukata mu yi kokari mu bi wayannan umarnin da suka ajiye. An yafe da kowa, kowa ya zo ya samu wuri ya zauna, ba lallai sai ka zo ka hannu da shehi ba. Sanarwar da ke akwai kenan. Sai za mu mika abin magana zuwa ga Malam Kililu.